Daga farawar gwamnatin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ƙirƙiro shirarruwa daban-daban ta hanyar ma'aikatar jin ƙai da ba da agajin gaggawa ta gwamnatin tarayya, kamar su Trader Money, Market Money, Farmer Money da kuma shirin GIF da dai sauransu, wanda an ƙirƙiro shi ne domin raba mutane da talauci a cikin al'umma. A nan jihar Kebbi, masu ƙananan ƙarfi daban-daban ne daga ƙananan hukumomi guda shidda da ke mazaɓu uku za su amfana da shirin.
Abin da gwamnati ta yi ya ma wuce in mata godiya, sai dai in shu in mai gum da bakina, saboda abin da ta yi ya ma yi kanin mata godiya. Saboda ko ta same ni ina noman gada ya hekta guda ta na kai biyu, yanzu na tabbata in abin ga ya shigo ni da nake ina jira ina yin hekta 3 ko 4.
Ina godiya ga gwamnatin tarayya da wannan ƙoƙari da sun kai, namijin ƙoƙari, sun ba mu tallafi, kuma alhamdulillah mun mora, mun ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya sa wannan gwamnati ci gaba.
Su dai kuɗaɗen, mutane masu ƙaramin ƙarfi guda 4,112 za su amfana da su a nan jihar Kebbi.
Waɗannan kuɗi na farko ba wai kyauta ba ne, saboda in kyauta na an ka ce a shiga layi, ai ba su samun su. Wasu ƙa'idodi an ka sa an ka gano waɗanda sun ka cancanci su samu kuɗin nan.
Ba su samu ba wai an ƙi a ba su ba ne ba, ko ba wai an cire sunansu ba ne ba don ba su san kowa ba. A'a, mun yi duba sunayenku, mun yi verifying. Wani ya ba da wrong details, wani sunan shi ya ba da, ya ba da BVN ɗin mai gidan shi.
A jawabansu daban-daban, waɗanda suka zanta a wurin taron sun yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda suka ce wannan taimakon an yi shi daidai lokaci. Haka ma sun yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata.
Tabbatar da cewa duk abin da aka bayar a yi ƙoƙari a amfani da shi ta hanya mai kyau don a samu ƙarfin gwiwa, sai kuma a maisuwa saboda sauran insha Allah su ma su samu.
Tun daga lokacin da aka fara shirin a shekarar 2019, mutane 76,310 suka amfana da shirin a nan jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.